Ta wani ɓangaren kuma sai wasu malaman ahli sunnan sai suka fahimci akasin wannan kuma wanda ya fi wannan ɓarna, shine sai a je a mu'amalance su tare da zaluncin su gaba ɗaya. Shine ka ji manya-manyan jigajigan ƙungiyar Izala na ɓangaren Kaduna suka rinka fitowa suna goyon bayan Atiku Abubakar, tsohon shugaban ƙasa, har suna yin shirye-shirye suna cewa naka sai naka, suna cewa ai bayan Sardauna ma ba a sake samun wani Sardauna ba sai Sardaunan ganye. Wanda wannan mutum ya bayyana cewa kasurgumin azzalumi ne, macuci ne, duk inda zalunci da ɓarna suka bayyana ya riga ya gama bayyana su. Amma sai zama shugabannin malamai jibga-jibga waɗanda ake ji da su na ƙungiyar Izala sai suka fito suka halafa shi, suka yi bai muhalafa, suka goyi bayan shi. Hasali ma ranar zaɓen shi har rigar zaɓe suka sa don su fito su kare shi, su tsaya mishi. To wannan ma ɓarna ce. Menene abin da yake daidai? Shine a kaucewa ta farkin khawarijawa cewa ai fito na fito da su, a kuma kaucewa ta farkin waɗancan samari ‘yan bana bakwai da ba su fahimci nasoshin ba, cewa a ja baki a yi shiru gum, duk abin da za su yi kawai. A kuma kaucewa tafarkin waɗancan azzalumai da suka shiga cikin zaluncin suka yi dama-dama, sai a yi nasiha, nasihatu sirri, a yi nasiha a sirrance. In sun ɗauka sai dai automatically kawai sai a ga shugaba ya gyara daga abin da ake zargin shi. Ya aka ya gyara? Oho, ba zuwa za ka yi kuma ka ce na yi mai nasiha, ai shi yasa ya gyara ba. Ba za ka yi haka ba, in kai haka kuma ka ɓata waccan nasihar taka. Ta wani ɓangaren kuma sai wasu malaman ahli sunnan sai suka fahimci akasin wannan kuma wanda ya fi wannan ɓarna, shine sai a je a mu'amalance su tare da zaluncin su gaba ɗaya. Shine ka ji manya-manyan jigajigan ƙungiyar Izala na ɓangaren Kaduna suka rinka fitowa suna goyon bayan Atiku Abubakar, tsohon shugaban ƙasa, har suna yin shirye-shirye suna cewa naka sai naka, suna cewa ai bayan Sardauna ma ba a sake samun wani Sardauna ba sai Sardaunan ganye. Wanda wannan mutum ya bayyana cewa kasurgumin azzalumi ne, macuci ne, duk inda zalunci da ɓarna suka bayyana ya riga ya gama bayyana su. Amma sai zama shugabannin malamai jibga-jibga waɗanda ake ji da su na ƙungiyar Izala sai suka fito suka halafa shi, suka yi bai muhalafa, suka goyi bayan shi. Hasali ma ranar zaɓen shi har rigar zaɓe suka sa don su fito su kare shi, su tsaya mishi. To wannan ma ɓarna ce. Menene abin da yake daidai? Shine a kaucewa ta farkin khawarijawa cewa ai fito na fito da su, a kuma kaucewa ta farkin waɗancan samari ‘yan bana bakwai da ba su fahimci nasoshin ba, cewa a ja baki a yi shiru gum, duk abin da za su yi kawai. A kuma kaucewa tafarkin waɗancan azzalumai da suka shiga cikin zaluncin suka yi dama-dama, sai a yi nasiha, nasihatu sirri, a yi nasiha a sirrance. In sun ɗauka sai dai automatically kawai sai a ga shugaba ya gyara daga abin da ake zargin shi. Ya aka ya gyara? Oho, ba zuwa za ka yi kuma ka ce na yi mai nasiha, ai shi yasa ya gyara ba. Ba za ka yi haka ba, in kai haka kuma ka ɓata waccan nasihar ta.